Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ni an ji babu mai zuwa gurina, ko ma na ce ma babu wanda ya taɓa cewa yana so na as age of 17, amma ke me dalilin ki na ƙin kula su? A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Babu wanda ya isa ya hana faruwar haka, dole ki aure. Ai duk ɗan sunna baya gudun aure. Ko ya ma'arun ma da alama ya soma gajiya da mu. Faɗa fa yayi sosai jiya har da su gori. Shiru kawai Ummita ta yi mata, amma gaba ɗaya ranta idan yayi dubu to ya ɓaci, ko kuma in ce a ɓace yake. Har suka ƙaraso ƙofar gidansu bata furta mata komai ba, sai hancinta kawai take hurawa tana cizon lips ɗinta na ƙasa. Hawaye ne yake ƙoƙarin zubo mata, ta yi saurin danne zuciyarta ta hana kanta yin kuka. Cike da sarewa Minal ta dube ta. Shirun nan naki fa yana bani tsoro. Ba wai na faɗa miki ba ne dan ma ki je ki same shi. Abun da ya sa ma na gaya miki, ji ne idan ban faɗa miki ba tamkar na munafurce ki ne, kuma ma na ɓoye miki abu mafi mahimmanci ga rayuwarki. Ko babu komai Ummita, ya ma'arun mai ƙaunar ki ne tunda da ya ji zafi akan kina korar samarinki. A daidai harabar gidansu Ummita ta ja ta tsaya tana fuskantar Minal tare da ɗaura hannuwanta bisa kafaɗarta. Wannan ba ƙauna bace Minal, duk cikin salon ƙiyayya ce. Amma kin san wani abu? Minal ta yi saurin girgiza mata kai a tsorace. Ina da type ɗin namijin da nake so a rayuwata. Ina son namiji kamili mai nuna ko in kula ga lamuran mutane, mai jan aji da kuma miskilanci. Ta ware kyawawan idanuwanta sosai sannan ta ci gaba. Kin ga duk cikin masu zuwa gurina babu mai wannan siffan da na lissafo miki. To amma ai ya Raihan yana son ki, kuma shi ma babu laifi yana da nashi daidai gwargwado. Manta da wannan, ni na fi son wanda zan so da dukkanin zuciyata ba wanda yake so na ba. Minal ta yi sororo tana kallon ta, inda mata ke da muradin auren masu son su da tattalin su, ke kuma ra'ayinki daban. Ko da yake dama haka kike, duk abun da ake so da ya ke ma ba kya cikinsa sai wanda ma aka gama. Duk wanda ake so ake yayi ke ba kya cikinsa sai wanda aka gama yayinsa. Ko wanda ma ba a so shine ke kike so. Kullum cikin mamakin wannan halin naki ne nake. Murmushi Ummita ta yi, Minal kenan. Ki daina mamaki saboda kin riga da ma kin san halina ba tun yanzu ba. Kin san Allah sai na yi wa ya Ma'aruf magana ko da ita ce za ta zama maganar mu ta ƙarshe da shi a rayuwata. Tana gama faɗar haka ta cire hannuwanta kafaɗar Minal ta juya ta ci gaba da takawa a hankali. Minal ta biyo bayanta da sauri. Haba Ummita, dan me zaki masa magana bayan ma kin san halinsa? A fusace ta ce, ke me yasa kika faɗa bayan kin san ma halina ba tun yau ba? Kin san ba a gulma da ni, ba a cin naman wani da ni. Sannan duk wanda aka ce ya faɗi abu a kaina, aka ce ya faɗi abu a kaina ko ya faɗi abu a kaina ko ya faɗa, sai na same shi na yi masa magana. Idan kin manta halina gashi nan na tuna miki, sai dai ki ɗauki haƙuri hukuncinsa gare ki, dan babu makawa sai na tare shi. Inna lillahi, ki wa Allah ki rufa min asiri, wallahi ko anti Jidda ta ji sai ta yi mugun saɓa min. Oho, ni dai babu ruwana, gobe ma duk abin da kika yi ki zo ki faɗa, duk abin da aka yi ki zo ki faɗa min. Ni ina maraba da haka. Tana faɗa mata haka ta haɗe hannuwanta wuri ɗaya alamar godiya kawai ta yi tafiyarta. Doguwar hanyar da za ta shigar da ita daidai har cikin gidansu, a nan suka ci karo da shi, ya fito da sauri da alaman fita zai yi. Ta gefen ta ya wuce yana kawar da jikinsa don ma karyar raɓu da ita. Tana murmushi ta juyo tana kallon sa har zai karya kwana zuwa harabar gida ta ce Fat Lion da iyakacin ƙarfinta. Cak ya ja ya tsaya kamar an dasa shi kafin daga baya ya juyo a hankali yana fuskantar da idanuwansa masu matuƙar bugar da zuciyar duk wacce ma ta kalli cikin idanuwan. So yake ta maimaita abin da ta ce da shi take ko da kanta. Hannunta ta ɗaga masa. Yes, da kai nake, za a ƙaraso ne? Ko ni ne na zo da kaina? Ƙirjinsa ya nuna da yatsa hannuwansa alamar shi. Lumshe masa kyawawan idanuwanta ta yi sannan ta ce, yes, of course, da kai nake. Fat Lion, bari na ƙaraso inda ka kai ka tsaya. Ta soma takowa hankali kamar ba ta son ta ƙasa yayin da ƙirjinta ke lugude. A daidai lokacin Minal ta ƙaraso tana ganin abin da ke faruwa ta juya da sauri dafe da ƙirji. Shikenan na shiga uku yau a gurin ya Ma'aruf.
Har ta ƙaraso idanuwan shi na kanta, ta tsaya can nesa kaɗan da shi wanda ma bai fi tako biyu ba a tsakaninsu. Ta ƙyasta masa yatsuwanta hannuwa biyu a daidai kunnen shi domin ta dawo da shi hankalinsa da ya nisa a gurin tunani. Ya Maruf, ko me kake da suna oho? Ko da yake ba don haka yasa ma na tsaida ka ba. Na tsaida ka ne saboda ina son sanin me yake damuwarka. Me ne damuwarka da Subai'a? Me Subai'a ta maka? Me Subai'a ta tsare maka a rayuwarka? Shin ko a kanka nake da zaka damu kanka da lallai sai na kula samari? Ni ce nan bana ra'ayin kula su, kuma babu wanda ya isa ya sa ni kula samari da ba type ɗina ba. Ina nan a cikin gidan nan tunda ba gidanku ba ne, gidan ubana ne, har sai na samu wanda ya daidai da ni. Da irin abun da nake so ga namiji, dan ba kowane kwashe-kwashe zan kwasa wa kaina ba. Ko a shari'ance an ce dole sai na yi zance da samari sannan zan yi aure a rayuwata. Na ce ko a shari'ance an ce dole sai na yi zance da samari sannan zan yi aure a rayuwata. Shi shari'ar musulunci is different with morality. Wannan ya zamo karo na ƙarshe, daga yau kar ka sake damuwa da zuwan masu to. Ji kake tas tas tas. Marin da ya Ma'aruf sai da Ummitan ta ji wani jiri ya ɗibe ta har zai yadda ta. Allah ya jiyo yara hannun yayi saurin riko ta cikin zafin nama saboda ganin tana shirin faɗuwa. Yar iskar banza da wofi. Har ni zaki kalla ki dinga faɗawa son ranki? Sa'an ki ne ni dan ubanki? Ashe dama ba da hankali. Allah sarki ya Raihan. Jiye kamar ma shi aka mara, har a cikin zuciyarsa ya ji zafin marin da Maruf ɗin ya yi mata. Ita ko kwanciya ta yi lamu a ƙirjin Raihan yadda ya taro ta tana zubar da hawaye har ta soma jiƙa masa gaban rigarsa. Yar iska, ni an ce miki Raihan ne? Ko waɗancan 'yan iskan masu zuwa suna son ki ne? Sannan idan kin ga dama ma ki kula masu zuwa gurinki, idan kin ga dama ma kar ki kula su. Wannan ruwanki ne, rayuwarki ce. Ke ce za ki kwantai kowa ya aure ya barki ki zama jaka mai aikace aikacen gida, stupid kawai. As age ɗinki. Bari na faɗa miki abun da baki sani ba, kina ƙara shekara 2 nan gaba kin zama tsohuwa. Duk wanda ya kwashe ki wallahi tsohuwa ya aura. Yayi taku ɗaya zuwa biyu ya zagayo ta ta inda fuskarta. Listen to me, idiot. Idan kika sake kirana da fat lion, I will deal with you, stupid kawai. Modern donkeys. Duk maganganun Ma'aruf Raihan ji yake kamar ma ya rama mata. Tunowa Ma'aruf ne yasa yayi wani dogon numfashi dan zai iya mai da maganarsa babbar magana tare da gaba. Shi ko Ma'aruf ido ya tsura musu ganin yadda yanayin Raihan ɗin ya canza a lokaci ɗaya. Cike da matsananciyar tashin hankali Ma'aruf ɗin ya juya ya iso inda motarsa take fake buɗe ya shiga. Shi kuma Raihan yayi cikin gida daidai tana raɓe a gefen jikinsa yana ba ta haƙuri. Har suka shiga fat ɗinsu. Mama da ke zaune ta lumshe idanuwanta saboda ta san duk yadda aka yi ita da Ma'aruf ne. Ya zaunar da ita yana ba ta haƙuri yana tambayar ta abun da ya haɗa su, ta ƙi ce masa komai. Sai kuka take har da sheshsheƙa, kukan da maman take jin sa har a cikin ƙwaƙwalwarta. A duniya idan akwai abun da ta tsana bai wuce kukan Ummita ba. Gashi mai dalilin sa ta kukan rayuwarta ce. Ba ta haɗa shi da komai. Ana cikin haka Minal ta shigo tana kuka ta rungumo Ummita a jikinta. Sai da na ce karki Ummita, karki same shi da maganar, amma kika ƙi yarda. Kalli dan Allah yadda fuskar ki ta yi. Kasa magana ta yi ta shafa daidai inda ya mare ta. Raihan ya ce, au, kin san abin da ya haɗa su kenan. Kai ta ɗaga masa alaman ta sani, sannan ta zayyano masa abin da ya faru da abin da Ummitan ta faɗawa ya Maruf ɗin. A hankali mama ta buɗe idanuwanta, sai ki wa mutane shiru mara jin magana. Haba mama, da me za ta ji? Mari har uku fa. Bayan zagin da ya yi, in ji cewar Raihan. Ka bar ni da yarinyar nan Raihan, wannan ai rashin kunya ne. Har ƴar uwarki na baki shawara ki ce wai sai kin yi saboda ga ki tatacciya ko? Za ki tashi ki ba mutane wuri ki ɓace wa ganina a nan koko sai na ƙara miki wani marin. Haba mama, Allah sai dai ki haɗa da ni ki mara. Hannu Ummi ta ya kamo, hannu Ummi ta ya kama, tashi ki je ki ciki. Ma everything. Yayi mata magana a daidai kunnenta. Ta soma tafiya tana kuka, gaskiya mama bai kamata ma ki ce mata haka ba. Zai sa ta ji kamar ma kin tsane ta ne, shine fa yake fara shiga rayuwarta. Ina ma rayuwarsa da masu zuwa, ina ma ruwansa na ma da masu zuwa ba ta kula su. Dan ma dai baƙin ciki irin nashi. An ce masa ma ta yi kwantai ne da zai dinga neman talle da ita. Raihan kenan. Kai ma kana yi kamar ma baka san Ummita ba ko?
Kana yi tamkar baka san halin wannan yarinyar ba. Amma in ba haka ba, me baka sani nata ba? Me baka san abin da za ta aikata da wanda ba za ta aikata ba? Eh, kai ma ka riga da ka san wace ce ita. Cike da tausayawa Minal take sake matsowa, hawayen da ke cikin ƙwarnin idanuwanta suka gangaro bisa kuncinta, tana duban fuskar mama cike da jin haushi da takaicin maganarta. Ta kasa fahimtar wani irin matsananciyar so mama take waya Ma'aruf. Wace irin shakuwa ce haka tsakaninsu da har za ta fifita shi akan ɗiyarta ta cikinta? Mama ba ta ganin laifinsa akan komai da zai aikata. Sannan ba ta son ta ji an faɗi laifinsa akan komai, matsawar kuwa aka yi kuskuren faɗar laifinsa a gabanta, yanzu ne ma za ta nuna ɓacin ranta. Kallon mama Minal take har zuwa lokacin wacce abubuwa da ya Ma'aruf ɗin ke wa tilon ɗiyar ta san ma baya damunta, wani lokacin ma har ƙarfin gwiwa take ƙara masa. Kusan minti 15 da barin Ummita falo, amma hawaye ne yake cike da zubowa daga idanuwan Minal. Barin ma da ta tuno ita ce silar komai, tunda ta riga da ta san muguwar tsanar da suke wa juna. Sautin muryar mama ce ta doki kunnen Minal, ki tashi ki wuce tunda ki tashi ki wuce. Tunda ba ƙarar da ruwan hawayen naki zaki yi ba. Minal ta maraice murya ta ce, haba mama, ki daina yin haka. Da me kike son ta ji? Mari fa ba ɗaya ba, har guda uku ya Ma'aruf ya yi mata a kuncinta. Ai hakan bai kamata ba a matsayinsa na babba. Gaskiya mama ki dinga adalci, daga ya Ma'aruf har Ummita naki ne, kamar yadda kowa ya sani. Ki daure ko da sau ɗaya ne ki yi masa magana akan abun da yake wa Ummita, na san zai fahimta. Wallahi muddin kika ce kika faɗa masa illar abun da yake yi, ina mai tabbatar miki zai fahimce ki kuma ya daina, saboda yana matuƙar jin maganar ki. Yana ganin girman ki fiye da uwar da ta kawo shi duniya. Ke ma kin ji abun da kika ce. Mutumin da ke ganin girmana da mutuncina, mutuncin da zai iya tsallake maganar uwar da ta kawo shi duniya a kaina, shine mutumin da kike tunanin na yi wa magana dan ya hukunta ɗiyar cikina bisa ga laifinta. To na zaunar da shi na karanto masa me, na ce masa me ya hukunta ta, ko kuma me ke son, me ya dalilin da yasa yake mata kaza, ko kuma me yasa ya daina mata kaza ko me. Ki ce masa duk abin da zai haɗa shi da Ummita ma banda duka. Murmushi mama ta yi, kai Minal, an gaishe ki mai ƴar uwa, ke ma sai ki yi wa ƴar uwarki faɗa ko? Ta daina abin da take yi. Ki ce ta bari, ta daina ma manya rashin kunya. Rashin kunyar ta ba za ta taɓa ƙarewa akan kowa ba sai ɗana. To mama, ai shi ne yake farawa. Ke dai kan tashi ki je ki cire uniform ɗinki, ki ci abinci, ki huta wa ranki da wannan damuwar. Ita kanta wacce kike fushin akan ta ma, ƙila ma ta yi bacci ma ta ma manta da abun ya faru. Ta miƙe a ranta matuƙar ɓaci. Allah, tunda abun ya zama haka fa, da abban mu zan haɗa shi, tunda na ba jaka ba ce, ballantana har ya dinga duka. Ina laifin ma ya mata faɗa, amma komai duka komai duka tamkar ya samu jaka. Ni dai kan babu ruwana, ki je ki abun da ke gabanki. Ai duk rashin kunyarta ne yake ja mata duka. Ni na san ma matuƙar bata shiga lamarinsa ba, ba zai shiga nata ba. Dan ma haka ko gobe ta yi masa rashin kunya, ya ninninka mata fiye da wanda ya mata ma. Yau a fusace ma ta bar faɗin mama tana ƙunƙuni dan ta ji zafi sosai ba kaɗan ba. Rayhan da ke zaune ya tasa mama gaba da kallo ya girgiza kai. Gaskiya mama zaki jawo wa ayi bala'i a gidan nan, zaki samu matsala da Ma'aruf akan wannan duke-duken. Wannan kuma damuwar ku ce, kun fi kusa, idan dai Ummita ce kai ma baka tsira ba gurinta. Zuciyarsa na matuƙar zafi ya miƙe ya fita daga faɗin mama. Ummita kuwa tana shiga ɗakinta ta zube akan katifa. Wani sabon kuka kubce mata, numfashinta ne ya soma canzawa, ya dawo yana fita a hankali tamkar mai cutar asma. Yayin da zuciyarta ke mata wani irin zafi-zafi, kuma ga wani irin azababben ciwo da kanta ke mata. Hannuwanta duka ta saka ta riƙe kanta da ta ji kamar ma zai fito a saman wuyanta. Juyi kawai take akan katifa. Tsawon lokaci tana kwance tana fama da ciwon kai da ciwon zuciya. Gashi bacci ya ki ɗaukar ta bare ta rage jin azabar da take ji a sassan jikinta, hatta kayan makaranta da ke sanye a jikinta ta kasa cirewa. Jikinta ya wani irin zafi tamkar garwashin wuta. Cikin haka Minal ta shigo ɗakin ta ƙaraso da sauri saboda ganin yadda take riƙe da kanta. Gefe da gefen zuciyarta, murya a marairaice kamar za ta yi kuka ta ce, sannu Ummita, me ke damunki? Ko kankin ne ke ciwo? Zuciyata, Minal, zuciyata za ta buga, zafi nake ji. Sannu, ke ma dan Allah ki daina biye wa ya Maruf, ki dinga barinsa da halinsa, kin ji dan Allah, kin ji Ummita? Kin san halin ya Maruf ba shi da kyau.
Ta kowane fanni. Ki rabu da shi, Allah zai saka miki, mugu kawai. Ta ƙarasa magana tana rungumo ta jikinta irin alamar ƙauna ɗin nan na ƴan uwantaka. Ki rabu da shi, Allah zai saka miki. Ba fa zan bar shi ba Minal. Dole na dinga ƙwato wa kaina ƴanci na. Har yaushe ma abubuwa za su daidaita? Tari ne ya tsarkake ta. Ta dinga tare ta saka ta fara dafe daidai saitin zuciyarta. Da sauri Ummita ta yi hanyar fita domin kawo mata ruwa. Cikin wani irin yanayi ta yunƙura ta miƙe ta fito zuwa falon ƙasa. Akan step suka haɗu da Minal, hannunta riƙe da kwaf ɗin ruwa. Ta yi saurin kamo ta jikinta. Sannu Ummita, da kin yi zaman ki a ɗaki. Kamo ta ta yi sosai suka sauko, ta kwantar da ita kan kujera mai zaman mutum uku, tana jero mata sannu babu adadi. Mama ta leƙo daga kicin saboda jin motsin mutane. Ganin yadda Minal ta riƙo Ummita da ke faman rumtse idanuwanta tana jujjuya kai yasa ta fito da sauri zuwa gare ta, fuskar ta tattare da damuwa. Ko cikakken minti 2 mama ba ta yi tsaye akan Ummita ba, yara hanya shigo faɗin shi ma. Muryar ta a raunane irin na marasa lafiya Ummita ce, "Yaya?" Da sauri ya nufo inda take haɗe da cewa, "Mama, lafiya? Me ke damun sarauniya?" Ya faɗa tare da ƙoƙarin taɓa wuyan Ummita. Murmushin yaƙe mama ta yi. Kai ka san son jiki irin na Ummita, ina ganin ma zazzaɓi mai was mama, kaina zai cire. Wayyo zafi zuciyata. Ta yi maganar hawaye na gangaro mata. Maganar da Ummita ta yi ya sa mama yin shiru cikin damuwa. Yara ya ce, "Please mama, bari ma na ɗauke ta na kai ta asibiti. Ina masjid, jikina ya bani sarauniya ta babu lafiya shine na zo. Mama, a kira min Dr. Hussein." Mama bata ce komai ba illa cizon lips ɗinta kawai da ta yi tattare da damuwa. Kar ki damu, yanzu zan kira shi. Mama ta nufi hanyar ɗakinta cikin sauri. Shi kuwa ya Raihan ya zauna kusa da Ummita, ya kamo hannuwanta ya haɗe jikin a cikin nashi yana faman yi mata sannu. Allah ya baki lafiya my princess. Insha Allahu za ki samu sauƙi. Ya Raihan jikinta ya yi zafi sosai. Wai me yasa ya Maru yake yin haka ne? Kwata-kwata babu imani a cikin zuciyarsa ko daraja. Ko darajar mama ya kamata ya daina wasu abubuwa. Jin furucin Minal da ke shiga cikin kunnen ta yasa ta soma yin ƙasa da jikinta. Ya Raihan tana kiran sunan Minal. Na'am Ummita. Dan Allah kar ki sake ambaton sunansa a nan. Ina jin kamar na mutu, zuciyata na sake jin ciwo mai raɗaɗi. Sannu shikenan na daina. Wannan kenan. Dr. Hussein zaune a gabanta bayan ya gama aune-aunensa na likitoci, ya ɗaura mata dirbi, ya tsura mata idanuwa kawai yana kallon ta, fuskar shi ɗauke da damuwa sosai. Muryarsa can ƙasa ya kira sunanta. Ummita, me ke damun ki? Tunanin me kike haka ma da har zuciyarki ke dab da kamuwa da ciwo mai tsanani? Faɗa min meye damuwarki a rayuwa. Ta yi shiru ta kasa ce masa komai. Ina sauraron ki, ki faɗa min abin da ke damun ki kafin nan na shaida wa iyayenki jininki ya hau fiye da ƙa'ida. Wataƙila ma su za ki sanar musu damuwarki. Doctor, ka taimaka kar ka shaida musu komai, ina tausaya musu. Ina tausayawa halin da za su shiga. Na fi jin tausayin su akan kaina. Please kar ka faɗa musu, wallahi babu abin da ke damuna, idan kuma akwai to zan faɗa maka. No Ummita, akwai damuwar da ke damun zuciyarki, idan kika ci gaba a haka ciwon zuciya zai kama ki, jinin ki hau sosai. Don haka ki faɗa min tun da dai da wuri a yi maganin matsalar. Ko kin fi son ma sai lokacin da ciwon zai ci ƙarfin jikinki, mutuwa ta riske ki sannan su ji a bakina? Ni doctor tare da girgiza masa kai. To ki cire damuwa a ranki. Kina yawan damuwa, zuciyarki kina ɗaura masa tunani, shi yasa ma zuwa yanzu ta soma miki irin abun da take miki. Kin ji ko? Ki cire damuwa a ranki matuƙar kina son a ci gaba a haka ba tare da an sanar musu abun da ke faruwa ba. Da zaran ciwon ya kama zuciyarki gaba ɗaya shikenan ba sai mutuwa. Ko kina son ki mutu tun yanzu ne? Eh. Insha Allahu ma babu abun da zai same ni, kuma na yi maka alƙawarin ba zan sake damun zuciyata ba. Kenan kin san abun da ke damun ki har ma jinin ya hau ko? Sake girgiza masa kai ta yi. A sani na bana da damuwar komai sai ta karatuna. Girgiza kai yayi. Allah ya sa. Amma ya kamata dai su sani. Don't worry doctor, tunda ciwon bai riga da ya kama ni ba. Kaga ai bai kamata ma a faɗa musu abin da zai tada musu hankali ba kuma ko? Shiru yayi ya ci gaba da bata kulawa yana tambayar ta, me matakin karatunki? A hankali ta motsa bakinta. Ai tunda na ƙara secondary school ban sake shiga makaranta ba, sakamako kawai nake jira. Kenan zaki ci gaba bayan kin samu sakamako mai kyau? Sosai kuwa, shine cikar burina.
Kina ganin abbanki zai barki ki ci gaba da karatu? Yayi mata tambayar yana tsare ta da idanuwansa. Gaskiya ba zan sani ba ko zai bari, amma dai na san dai kan zai bar ni insha Allah. Allah ya sa. Matakin karatun addini fa, kin sauke Alƙur'ani ne? Eh, na yi sauka tun shekara 2 ma da ta gabata. Yanzu shahada zan amsa saboda to tunda kuka ga na fara shirme, ina tunanin kawai dakatawa ya kamata mu yi a nan. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba, kasancewar wannan littafin zai dakata a nan, mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko.